Tun da Matawalle yake duniya har yayi gamna shekara 4, ba taɓa roƙo ne an ka ce dan Allah dan Annabi Matawalle ka zo mu yi sulhu da kai ba a matsayin yan bindiga. Ban taɓa roƙo ne ba. Sai dai ka ji sun yi sulhu tsakanin su, ka ji waya gamna yana roƙon ɗan ta'adda, dan Allah dan Annabi ni ne gamna, ina gamna zan koma ina roƙon ɗan ta'adda, ɗan ta'adda. Wallahi tallahi ina gamna ba zan roƙi ɗan ta'adda. Amma yanzu kai ka sani, bidiyo ka gani, ba ɗaya ba ba biyu, wanda yan bindiga su zo suna roƙon gwamnati sai a zo a yi sulhu da su. In ba bala'i yayi bala'i, wallahi waɗannan muyagu ba za su nemi sulhu da gwamnatin jihar Zamfara ba.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Farar Aniya Laya. Shirin Farar Aniya Laya shiri ne mai manufar siyasa wanda kuma 'yan siyasa kan shigo domin rabe zare da abawa kan abin da ya shafi siyasa a arewacin Najeriya da ɗungurungum Najeriyar kwata. Wannan shirin kan ba da cikakkiyar dama ga 'yan siyasa domin feɗe biri har wutsiya kan ababe da dama da suka shafi siyasa, domin yin kira ko ba da shawara ko hannunka mai sanda a wuraren da ake ganin suna da tangarɗa, ma'ana suna tafiya ba daidai ba. Haka ma yin yabo da jinjina kan abubuwan da ake gudanarwa na raya ƙasa domin ci gaban al'umma. A cikin shirin na yau, wanda ni Nura Muhammad zan gabatar, muna tare da wani jigo kuma matashin ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wanda za ku ji sunansa a bakinsa.
Sunana Honorable Bello Hussaini daga karamar hukumar mulkin Maradun, a ɗan asalin Maradun, ɗan asalin garin Magamin Diddi, kuma ɗan jam'iyyar PDP a daidai wannan lokaci yanzu haka ma.
Honorable, bayan tsawon lokaci a yau ma ka sake dawowa a cikin wannan shirin a wannan kafar talabijin mai albarka domin bayyana mana abubuwa da dama da suka shafi gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawan. Da me za ka buɗe muna akalar wannan shirin na yau?
Faɗa bari in fara kacokan su ayyukan da sun ka shahi raya ƙasa da kuma alkawarin da ita gwamnatin mu ta yi tun lokacin muna yaƙin neman zaɓe. Abubuwan da muka yi, aka yi alƙawarla na cewa za a yi gina sabuwar jihar Zamfara kuma za a raya ƙauye da birni. To alhamdulillah, kuma muna ganin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, wanda kai kanka ka sani jihar Zamfara lokacin da aka anshe ta ba haka take ba. Jihar Zamfara, duk wanda zai gaya maka cewa zai baka labarin jihar Zamfara, to ya san da cewa lokacin da aka anshi Zamfara tana yar jihar Zamfara. Yanzu ko jihar Zamfara, wanda ko mutuna Abuja kurin da zai maka kuri da titi da sololi da menene, duk dai abubuwan da sun ka shahi a raya garuruwa. To alhamdulillah, jihar Zamfara ta fara shigowa wannan sahun, wanda alhamdulillah wannan abun muna ƙara ba mai daraja gwamna addu'a, Allah Ubangiji ya ci gaba da bashi, Allah bashi ƙarin gwiwa wanda zai ƙara zakulo ayyuka na raya ƙasa da raya birane. Wanda abu na biyu, sahilin jirgi, alhamdulillah abubuwa suna tafiya daidai.
Na'am, to amma honorable, kenan dai a ɓangaren ka na cikakken ɗan jam'iyyar PDP, wato kenan dai ka gamsu cewa 100% kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan a tsawon mulkin na shi Dauda Lawan na shekara ɗaya.
To Malam Nura, alhamdulillah, ni dai har gobe har yanzu jam'iyyar PDP na kai, kuma ina mata fata alkhairi, kuma na ji daɗi ina ganin abubuwan da aka yi suna burge ni. Kuma mulkin Dauda babu abin da zan ce sai dai alhamdulillah. Kuma insha Allah mu kanmu duka haka muke, mun san da cewa gwamnatin Dauda tana iyaka kokarinta wurin raya birane da raya mutane ma musamman, ba wai magana a ce ɗan jam'iyya ba ko kuma akasin wanda ba ɗan jam'iyya ba.
Na'am. To bari mu dawo ɓangaren tsaro, wanda yana daga cikin ajandodin shi gwamna wanda ya kaddamar a lokacin fara yaƙin neman zaɓensa. A baya bayan nan ya yi tattaunawa ta musamman da wata kafar watsa labarai, inda ya bayyana cewa yana ba kansa maki na kaso 70 da 5% na magance matsalolin tsaro a jihar Zamfara. Shin ka gamsu da haka, ko akwai abin da za ka iya kara a kai?
Ai kai Nura, ni mai daraja gwamnan jihar Zamfara, ni in ni za a je ta kaina ma ya wuce wannan makin, ni 100 ma zan bashi. Saboda ni dalilin da yasa zan bashi 100, saboda ya yi abin da duk ya kamata. Ka gane ko? Ya yi duk abin da ya kamata, ya yi duk abin da ya kamata. Ka gane ko, Malam Nura? Abin da na farko wanda zan fara ce maka gwamna ya iya kai ne, wanda tun da muke jihar Zamfara ba a taɓa mutunan da ya nuna kai tsaye bai son waɗannan mutanen ba sama da wannan gwamna. Abubuwan duk da kasa suna faruwa, ana ƙara samun wannan yawaitar hare-haren, yana bai rasa nasaba da shi gwamnan da ya nuna cewa baya son sulhu kuma ba zai yi sulhu ba, kuma bai da niyyar ya yi sulhu da wannan 'yan bindigar. So wannan abubuwan shi yake causing ɗin an abun na ƙara yiwuwa, yana ƙara yawa. Kuma alhamdulillah Nura, ina tabbatar maka jihar Zamfara, ɗan jihar Zamfara ya sani, lokacin da gwamna ya zo kamin a sallami CCG ɗin nan, so babu wata local government wadda suke da shamaki da shiga. Amma yanzu alhamdulillah da sallaman mutanen nan suka samu makamai, so yanzu duk inda za a ga mutanen nan sun ɗauki bindigogi sun je sun kai hari, zai rasa nasaba da wannan garin babu jami'an tsaro. In akwai jami'an tsaro, wallahi tallahi suna shakka su shiga. Dan yanzu alhamdulillah kamin gwamna ya zo, kamin Dauda ya sallami CPG da ya ba su makamansu, babu ranar da barawo ba zai iya shiga garin mu ba yayi abin da yake so. So alhamdulillah yanzu da Allah ya kaddare gwamna yayi abin da zai yi, yadda ya samu makaman nan ya ba mutanen nan, wallahi tallahi mutanen nan suna iya ka ƙoƙarin su. Kuma wallahi tallahi Nura, ina tabbatar maka wannan abun ba siyasa ba ce, magana ce wadda kowa ya gani. Duk wanda bai gaya maka wannan abun ya gani ba, na farko dai ko ba dan kishin jihar Zamfara bane, ko kuma akwai wata adawa wadda ta shahi siyasa a wadda yake da abun nan ne a zuciya ta. So kuma wannan abubuwan da kake gani, mutum ya ɗauke su a matsayin adawa na siyasa, mutum ya yi ƙoƙari a ce bai yi ƙoƙari ba, wannan abun zalunci ne. Na ɗaya dai, gwamna ya ɗauki kuɗi ya soma mutanen nan bindigogi. Na biyu, training ɗin da aka musu, kuɗin da in aka lissafa ma kuɗin da suka ci daga lokacin da aka ɗauke su har lokacin da aka yaye su, to wallahi sai ka mamaki. Na biyu, kowane CPG babu wanda bai da uniform guda uku. Kuma ana ba albashin su, ni ina hira da su, duk wanda ka wallahi wallahi Nura, albashin su on 25 albashin su ya fara sauka. Ba ma ba a masu delay na albashin su. Duk inda ka gansu tsattsatsan za ka gansu, kuma yanda ka san jami'an tsaro waɗanda suke aiki daga federal, saboda yawan kulawar da ake basu. So duk wanda zai ci maka ba a ba waɗannan askarawan kulawa, wallahi magana ce yake yi na ɗan adawa ne. Dan mu alhamdulillah mutanen karkara muke, kuma muna jin abubuwan da ake tahiya, kuma muna tare da waɗannan askarawan 100%, kuma mu kan mu akwai gudunmuwar da muke basu wanda ba kowa sai ya sani ba. Abin da ke son mutane su gane, matsalar tsaro, Nura, ba matsala ba ce wadda ta shahi a ce wai sai ni ko kuma sai gwamna. Ni ina da ƙoƙarin da zan iya yi, kai kana da ƙoƙarin da zaka yi. So wani zai ɗauka cewa ai tun da Dauda dai Allah ya bashi gwamna, to dole komai zai yi. To ka yi abin da zaka tallafa ma jami'an tsaron nan ko waɗanne iri ne. Na daidai tun daga baki abin da ba da siri ya taimako wani abin da suka nema ba sai an kai gwamnati ba.
Amma Honorable, kana wannan bayanin ne a daidai lokacin da mutane suke kallon cewa kuma masu sharhi suna kallon cewa har yanzu fa jihar nan ta Zamfara akwai kalubalen tsaro, wanda daga cikin ma har wasu 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP sun hito suna bayani a kai, wanda kuma ba ka gani kamar kasancewar ka ne a matsayin na dan jam'iyyar PDP yasa kake ganin kamar gwamnan nan ta iya ƙoƙari ta kan wannan matsala?
To Malam Nura, ba za a ce mutum ba zai rasa abin da zai iya faɗa masa ne ba. A wannan mutanen da suka yi wannan magana suna da nasu ra'ayi na daban wanda ya shafi siyasa da sauransu. To alhamdulillah, ni dai na sani a gwamnatin nan ta Dauda Lawal Dare, kamar yadda kowa ya sani, gwamna ya zo ya samu jiha babu kuɗi. Tun daga abin da yanzu bari ka ji Nura, kai dan jihar Zamfara ne kuma kai mai kishin jihar Zamfara ne, na sani. So babu yadda za a yi wasu ayyuka wanda in ba da kuɗi ba. Sai da gwamna ya zo ya faɗa ma duniya cewa ga abin da ya samu cikin jiha, ga abin da ya samu cikin allocation na jiha, ga matsalolin da ake ciki. Ana bin mu kuɗin NEPA, ana bin mu kuɗin WAEC da NECO, wanda shi Matawalle tun da ya zo ya sauka bai biya WAEC da NECO ba. Kun sani, ku shaida ne, ba wani maganan da za a yi ɓoye ɓoye. Something billion billion kowanne WAEC da NECO, kowanne ana bin mu something billion. So saboda haka wani ya zo yana magana cewa ai Dauda bai yi ƙoƙari ba, Ko kuma Dauda ba da gaske yake ba ga harkar tsaro. Wallahi tallahi wannan ya jahilci ka ne kuma ya cuci ka ne. Wannan magana ba haka take ba. Gamna yana iya ta ƙoƙari ne, babu abin da za mu ma gamna sai dai addu'a. Saboda haka mu mun gamsu da mulkin da Dauda kai, kuma mun gamsu da cewa Dauda ya zo ne da niyyar cutan jihar Zamfara, wanda har yanzu ina tabbatar maka, Nura, babu wata jiha a cikin jihohin nan na arewa kuɗin da inda ba a ciyo bashi ba. Amma mu har yanzu jihar mu ta Zamfara, tun da gamna Allah bashi wannan jagoranci, har yanzu ba a bin mu bashi na ₦5 wanda Dauda ya rubuta ya je ya nema aka bi su bashi. Shi gamna idan aka bi muradi ne, wannan issue din da kashi ya shahin security ba zai kai 2 weeks ba. So ba 2 weeks in aka bi wannan duk muradin da shi gamna yake da su a zuciya dai, wallahi zuwa sati 2 an kare da matsalar insecurity a jihar Zamfara. So ku da kanku kun sani, wanda ku mu kanmu mun sani, akwai wurare da dama waɗanda ana cire jami'an tsaro. Gamna ya wannan magana. Na daidai shi gamnan mutum da shi Allah ya bashi gamna cikin mahasada da sauransu waɗanda kuma ba sa masa fatan alkhairi, shi ne kawai zaka ji ana yama a gwamna ya ce za a ce ana cire jami'an tsaro. Na mamaki da ƙaramin minista yana deny akan wannan maganar da shi gwamna yi, wanda kuma mu mun sani shi Matawallen Maradun ya sani, sai dai in rufa rufa zai ko kuma in ce tukiya. Na rantse da girman Allah, shi ya sani kamin ya zama ministan tsaro akwai sojoji a garin Magamin Diddi. Bayan ya zama ministan tsaro suka yi abin da za su, aka cire su. Duk inda aka cire jami'an tsaron nan, ina tabbatar maka Nura, wallahi wallahi duk wanda yake da sa hannu a cire jami'an tsaron nan to bai da matsala da an kashe mutane. Ba wai garin Magamin ɗaya ba, duk sassan jihar Zamfara akwai wurare da dama inda zaka ji mutane sun suna faɗin cewa an cire muna jami'an tsaro, muna da jami'an tsaro, an cire su, an cire su, kaza kaza. To kuma gwamnan nan ya faɗa ya ce bai da masaniya, sai dai ya ji an ce an cire jami'an tsaro. Wannan tabbas haka take. Kuma jami'an tsaron nan na soja ko 'yan sanda ko civil defense, so ba sa bin umarni da gwamnatin jiha. Wallahi tallahi ko rantsuwa ne ni bana kafara, kuma na rantse gwamna idan za a biya ta kai ne kuma aka ce jami'an tsaro an ba shi dama shi zai faɗi su biya, na rantse maka da Allah Nura, ba za a kai sati 2 ba sai an kawo ƙarshen matsalar tsaron nan da izinin Allah. To wannan ina faɗi kuma wallahi da alfahari ina faɗi, na yarda da imanin Dauda kuma na yarda da Dauda da gaske kai akan magance matsalar tsaro.
To honorable, duk da bayananka, so a ɓangare guda kuma sai muka ga cewa muna ganin hotuna suna yawo akan cewa kuna yunkurin da kai da tawagarka kuna yunkurin ficewa daga ita wannan jam'iyya ta PDP ko ku sa hali ku koma wata jam'iyyar, wanda ba a nuno wannan jam'iyya ko wace jam'iyya ce kuke yunkurin ku shiga ba. So kuma kana bayanin cewa ka gamsu da ayyukan da gwamnati take yi, kuma ta wannan ɓangare kuma ana ganin kuna yunkurin ficewa daga jam'iyyar. Shin menene gaskiyar lamari?
To Malam Nura, a kusan dai yanzu dai daga gare ka na fara jin wannan magana ta cewa muna yunkurin wucewa mu ba jam'iyyar a PDP. To idan na bar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wace jam'iyya zan yi? In ka ga na bar jam'iyyar PDP, sai dai in ni zan hito takarar gwamna ko kuma akwai wanda zai hito takarar gwamna ne in mara mai in zama mataimakin gwamna. Amma ba in hita jam'iyyar PDP. Idan na hita jam'iyyar PDP, shin wata jam'iyya? APC ko me? APC ba jam'iyya ba ce. APC ba jam'iyya ba ce, saboda ba su san wa ba ma su san inda suke kansu yake ciwo ba. Saboda haka Nura, babu wani magana cewa za mu bar jam'iyyar PDP. Ni ina jam'iyyar PDP kuma har gobe ina jam'iyyar PDP, kuma ina tabbatar maka iri na iri na waɗanda duk ka sani muna gwagwarmaya tare su muna nan cikin jam'iyyar PDP. Kamar wanda zan iya faɗa maka shi ko rantsuwa ne maka bana ka fara, akwai wani jagaban matasan Zamfara. So wannan na tabbatar maka da cewa shi ina rantsuwa akan cewa shi bai bar jam'iyyar PDP ba ko bai da muradin barin jam'iyyar PDP. Kuma kudancin sauran mutanen su kansu ba zan yi rantsuwa a kansu ba, amma dai ban suna da muradin barin jam'iyyar PDP ba. Alhamdulillah, ni dan PDP ne, kuma har gobe ina faɗin cewa PDP ne, kuma har gobe ban yi baƙin ciki ko ban yi da na sanin zaɓen Dauda a matsayin gwamna na ba, domin kwalliya tana biyan kuɗin sabulunta, kuma ya tabbatar mana Dauda ɗan halal ne kuma yana iya kai ƙoƙari ne. Sai dai dan adam babu yadda za a ce ya cika 100%, so dole za ka samu kuskure nan, za ka samu daidai. So daidan za mu yi amfani da shi mu aje kuskuren da mu haka rayuwa.
Honorable, masu wannan bayanin fa suna ganin kamar a adadin tsawon lokacin da ko haka na kuna kare muradun ita wannan gwamnati ta jihar Zamfara ta PDP a kawowa yanzu, ana ganin kamar saboda gwamnatin ta kasa taimakon ku ne kuma ta kasa maku wani abin da ya kamata, shi yasa kuke yunkurin ganin cewa kun sauya sheka domin can za ku iya samun kila a wanda ba ku samu nan ba.
Wato Nura, ni alhamdulillahi a kusan da yance ni ba dan siyasa ba ne wanda Je jiran taro sisi, ko kuma in je gidan wannan in yi 'yan murya, in je gidan wannan in yi 'yan murya. So duk siyasar da nake ni ina yin ta da aƙida. Idan zan yi mutum, zan yi shi. So daga lokacin da kuma ni son mutum, babu abin da zai bani kuma in yi hulɗa da. So wannan labari ne, ita gwamnati ba a mata gaggawa. Na daidai gwamnatin da mu mun san halin da aka zo aka same ta. So irin mu da muka san halin da aka zo aka same ta, so akwai lokacin da za mu yi zafi akan ba a yi daidai ba, kaza kaza. Kuma idan aka kira mu aka gaya mana gashi gashi gashi, wallahi Nura, idan aka kira ka aka gaya maka wani hali da ake ciki a cikin jihar Zamfara da gwamnatin nan, na rantsu da Allah kai kanka sai ka tausaya ma shi ne jagorantar jihar. Saboda haka mu mun fahimci akwai akan matsalolin da ake ciki, muna an ɗauke kuɗi, ba kuɗi, babu kuɗi, an zo an yi shirme, an aza, an yi appointment waɗanda gaba ɗai ba su da amfanin ko ba su rayar da komai ba, sai dai kashe jiha sun kai. Wannan appointment da kake gani, ni yanzu Nura barkaji, ni yanzu a aƙida ta, ni ban da aƙidar da sai ka ɗauki abu ka bani, amma mutanen da sun kai da cewa ni sun yi hulɗar nan dan ni, idan aka yi hanyar da za a suka samu zaman lafiya, suka samu kwanciyar hankali, aka taimake su da harkokin noma da menene, wallahi tallahi Nura an biya ni. Ba dan komai nake siyasa ba, domin dai in kare ma kaina mutunci, kuma in kare ma al'ummar da suka yarda sun yi hulɗar nan dan ni mutuncin su. Ni ba dan siyasa ba ne wanda zan zo in zo gidan wannan, in zo gidan wannan, bana wannan a siyasance.
To amma honorable, kana cewa gwamnati ba ta da kuɗi. So mutane kuma za su yi tambayar cewa to idan har gwamnatin nan ba ta da kuɗi, to ta ina take samun kuɗaɗen da take gudanar da ayyukan raya ƙasa kamar yadda kuke ikirarin cewa ana yi?
Wato Nura, ita gwamnati in ana yin ta ba ta yiwuwa a ce an ɗauki yanzu kamar yanzu harkar ilimi, idan aka zo aka ce to ba za a aje harkar ilimi gefe, ba za a yi komai ba, ba za a ɗauki kuɗi a ba 'yan siyasa. So kaga wannan an ci baya. Na daidai su 'yan siyasa nan za a ɗauki kuɗin na a ba su, akwai 'ya'yansu makaranta. Idan aka ce kai yau an ba kuɗi amma an koro yaron ka 10 makaranta sakamakon babu kuɗi da za a taimaki malamai ko kuma a biya albashinsu ko kuma a gyara makarantun da sauransu, a ba su kulawa, so kai ba za ka ci kuɗin nan da daɗi ba. Domin me? Ilimi shine ginshiki na rayuwa. Idan babu ilimi, duk al'ummar da babu ilimi, to wallahi wallahi ba za ta ci gaba ba. Kuma ko yaushe za ka samu ana ta'addanci. Wannan ko wannan harkar ta'addancin da kake gani bai rasa nasaba da rashin ilimi. Domin idan akwai ilimi, wallahi abubuwan za su ragu sama da yanda ka sani. Su kansu da kake gani, waɗannan mutanen APC da kake gani suna wannan abubuwan, su ɗauki shinkafa su ba wannan, su ɗauki rago su ba wannan, wannan abin da kake gani wallahi ba taimakon ƙasa ba ne, kashe ƙasa ne yake ba, ba taimako ba ne. Wannan abubuwan da suke yi da haɗa kai su, yanzu idan ka kalli ƙaramin ministan tsaro a ƙaramin hukumar mulkin Maradun, tana ɗaya daga cikin cibiya ta ta'addanci wadda har yanzu yana tabbatar maka dabobin da ya kamata a je a kai hari a wace waɗannan 'yan bindiga har yanzu ba a kai ba.
In ka me yasa ba kai ba, honorable? Me yasa ba kai ba?
Ba su da kishi da abun. Yau idan Dauda aka kira shi aka ce, idan aka ce mai Dauda an baka dama ka kira sojoji ka je duk inda kake so a kai hari ga 'yan bindiga a kashe su, na rantse maka da Allah Nura, ko ka fara bana yi, Dauda zai sa hannu a je a yi. Nura, an kare lagon matsalar tsaro. Domin me? Tun da Matawalle yake duniya har yayi gamna shekara 4, ba taɓa roƙo ne an ka ce dan Allah dan Annabi Matawalle ka zo mu yi sulhu da kai ba a matsayin 'yan bindiga, ba taɓa roƙo ne ba. Sai dai ka ji sun yi sulhu tsakanin su, ka ji waya gamna yana roƙon ɗan ta'adda, dan Allah dan Annabi ni ne gamna, ina gamna zan koma ina roƙon ɗan ta'adda, ɗan ta'adda. Wallahi tallahi ina gamna ba zan roƙi ɗan ta'adda. Amma yanzu kai ka sani, bidiyo ka gani, ba ɗaya ba biyu, wanda 'yan bindiga su zo suna roƙon gwamnati sai a zo a yi sulhu da su. In ba bala'i yayi bala'i, wallahi waɗannan muyagu ba za su nemi sulhu da gwamnatin jihar Zamfara ba. Wannan abin da kake gani ana samun nasara akan waɗannan mutanen, inda ba a samun nasara akan su, wallahi tallahi ba za su yi haka ba. Saboda haka muna goyon bayan Dauda, muna tare da Dauda, kuma muna ma Dauda addu'a, kuma mun yadda Dauda da gaske ka domin magance matsalar tsaro. Mu magana ka ce wai ba a zo ga ina ba, sai dara babu inda Dauda ake son ya zo inda bai zo ba. Tun daga lokacin da Tinubu Allah ya ba shugaban kasa, tun kame waɗannan shugabannin tsaron babu wanda Dauda bai zauna da shi ba. Waɗannan sabbin babu wanda Dauda bai zauna da shi ba. So saboda haka shi ƙaramin minista idan yana kishin jihar Zamfara, ya shigo jihar Zamfara da cewa ya zo ya duba al'umma, ba ya je ya koma yana hotunan banza ba da waɗanda nuna cewa baya kishin jihar Zamfara ba. Kai Matawalle baya kishin Maradun, balantana jihar Zamfara. Wannan ka rubuta ka aje, kuma Matawalle ba zai taɓa zama gwamnan jihar Zamfara ba. Daman bai zama ba, shari'a ta bashi kuma har abada da shi da gwamnan jihar Zamfara.
Duba da lokaci, menene saƙonka na ƙarshe?
To alhamdulillah Malam Nura, a abin da zan ƙara cewa su talakawan jihar Zamfara, a ina ƙara kira gare ku da ku sani duk wannan abubuwan da kuke ganin ana yi, ko a ce Dauda bai iya ba ko kuma Dauda baya yi.
Wannan abun duk ku ake yi ma. Idan kuna da hankali ku gane, duk ku ake yi ma. Domin me? Wannan ta'addancin da aka yi, ba a kashe ɗan gidan Yari, ba a kashe ɗan gidan Kabiru Marafa, ba a kashe ɗan gidan Matawalle, ba a ɗaukar ɗiyansu gaba ɗayansu, ba a ɗaukar 'ya'yansu. To saboda haka in suna tsayawa, su tsaya su taimaki jihar Zamfara, ba su je suna yin wata harkoki, suna ɗaukar shinkafa su ba wannan, su rago su ba wannan. Wannan ba siyasa ba ce, wannan zalunci ne gaba da al'umma gaba ɗaya, zalunci. Dan majalisa bai da hurumin da zai yi wannan abubuwan, ba hurumi ne ba ne ya kai kudurin dan wanda yake jagoranta domin ya taimake shi. Wannan magana haka take, Malam Nura. Ina mika sako godiya ga gare ku da kuka bani dama na shigo na toho bakin albarkacin bakina a daidai wannan lokaci, insha Allah.